Dubun dubatar al'umma ne dai suka yi dafifi a wannan rana ta Juma'a domin yin zikirin Anfasu a gidan Ƙadiriya da ke nan Kano. Yayin da 'yan kwanaki kaɗan aka samu ɓullar wata ƙungiya da ta yi da'awar karɓar halifancin Ƙadiriya daga tsagin halifancin Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara. Yayin zikirin na wannan rana, Malam Hassan Muktar Atan Mafage, limamin masallacin Kanzil Mudar Sami, ya bayyana mubaya'arsu na ɗaukacin limaman Juma'a da ke ƙarƙashin ɗariƙar Ƙadiriya, inda ya bayyana cikakken goyon bayansu ga kalifan ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara.
Shugabancin wannan tawaga ta Manabirul Anwari, dukkanin wani limamin Juma'a halattacce da yake hawa kan mumbari a matsayin wakilcin Shehu Abdulkadir. Mun ƙara miƙa cakwarmu da mubaya'a ga Maulana Khalifa. Ina mai rantsuwa Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. Nan ita ce alƙiblar ɗariƙar Ƙadiriya a duk duniya. Wuri biyu muke kallo, da wannan gida namu da kuma Sudan.
Kammala bayanin nasa ke da wuya sai aka ɗora da zikirin Ƙadiriya bayan an yi sallar magariba. Bayan an gama zikirin ƙadiriyar na wannan dare ne halifan na Ƙadiriya Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara ya jagoranci sallar isha'i da aka yi a ƙofar gidan Ƙadiriya da ke unguwar Kabara. Bayan isar da sallar isha'in ne dubban mabiya ɗariƙar ta Ƙadiriya suka raka halifan na Ƙadiriya Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara zuwa cikin gidan Ƙadiriya da ke unguwar Kabara. Bayan shigar halifan na Ƙadiriya Sheikh Karibullahi Sheikh Nasir Kabara gida ne, sai kuma matasan ɗariƙa ta Ƙadiriya suka rufe zikirin na wannan rana da halarar bandiri. Nafi'u Usman Rabiu daga Premier Radio.
Premier Radio. Nagari na kuwa.